Allah ba. Mafi saukin zunubi ai shine laifin da zaka yi wa Allah. Shi kuma Allah mai haƙuri ne, mai yafiya ne. Ko baka nemi tuwa ma, Allah cikin rahamarsa sai ya yafe maka. Amma abin da zaka ci na mutane, haƙƙin da zaka keta na mutane ko dukiyar mutane ka kwashe, to wannan fa ba yadda za a yi ka dawo abubuwa su daidaita sai ka biya. Yanzu sai ga mutum ne darakta ne, ya samu kuɗi, ya tattara, ya kwakwashe kuɗi a ministry nasa. To yanzu ya yi ritaya, kawai sai ya dawo masallaci waye ta istighfari saboda abubuwan da ya yi ba daidai ba. To yanzu kai istighfarin zai goge wancan satar da ya yi? Ai ba za ta goge ba. Zama lafiya shine sai yawa, sai ya mayar. Kuma yanzu ba abin da zai mayar din, tunda yanzu ya yi ritaya. Amma wancan dukiyar da ya kwashe, istighfarinsa da sallarsa, to kila iya amfanin da za su masa shine in an tashi lahira, waɗanda ya kwashe dukiyar wanda suke da haƙƙi a kai, da istighfarin da sallolin nashi a kwashe a ba su, kuma ba za su gama biyan bashin ba. A ƙarshe dai zai je wuta. Shine muflis kenan ko? Muflis wancan fallashashe kenan. Saka shine manzo Allah ya faɗa cikin wani hadisi yake cewa kowannen ku duk wanda ya san yana da wani haƙƙi na wani auyen sai ya ce kai sauri ka mayar. Kar ka ce ranan da za a tashi kiyama za ka neme ni. Annabi ya ce la, ba abin da zan yi maka. Annabi ya ce ka mayar tun kafin ka mutu. Ka mayar, warware ta tun a nan duniya. To watakila baka san wanda kama, watakila mutumin da kama wayanda kama waɗin ba za ka iya sanin ina suke ba ko? Ko kuma wanda ka kwashi dukiyansa a duniya yanzu baka san ina yake ba. Amma yanzu kai kana so ka tuba. To yanzu ya za ka yi? To yanzu yadda za ka yi shine bayan ka binciki iyalansa baka samu labarin ina za ka same su ba. Shi ɗin ko dai ka samu labarin ya mutu ko a duniya ma baka san inda yake ba. Dan kuma yanzu baka da tabbacin rayuwarka. To shine sai ka kwashi adadin da ka san ka kwasa nashi na dukiyarsa tunda baka san inda yake ba. To sai kai sadaka da shi. Wannan sadakar sai ta zama ya amfane shi a lahira. In an je lahira ba ku da kesa gaban Allah. Shine abin da Ibn Mas'udin yayi. Wani mutum yayi masa kwadugo, ya ce jira ne in shiga gida in ɗauko maka kuɗinka. To da ya shiga kuma sai ya dan jima, shi kuma mutumin ya gaji da tsayuwa sai ya wuce. Ibn Mas'udin da ya fito sai ya ga bai gan shi ba. To shi kenan da ya ga bai gan shi ba sai ya kwashi adadin abin da zai biya mutumin sai ya je sadaka da shi. Sai ya ce to wannan sadakar tashi ce, in ya yarda a lahira ya karɓa, in bai yarda ba a bani sadakar ni kuma sai a kwasa a aikin lada na bashi. Shikenan. Amma ba a yarda ka ce tunda ban gan shi ba shikenan, akwai matsala. Je ka masallaci ka ɗauki wani abu ka bayar. Ka gane akwai ko tsuntuwa da ake magana, ka yi tsuntuwa ba akwai tsuntuwan da ake cewa in ta shekara ɗaya kan in ta shekara ka ci ba, da tsuntuwan da bata kai rubu'u dinar ba kana iya ci ko baka yi cigiya ba. Misali ka tsinci 1,000 2,000, wannan baka buƙatar sai ka yi cigiya. Ka ci kayanka, idan mai shi ya bayyana ka biya shi, ko kuwa duk lokacin da mai shi ya bayyana zaka biya shi. In bai bayyana ba shikenan, dama shi tsuntuwa ce, tsuntuwa ce ba sata ba. Dama a ce li kulli saqidin laqidin, duk abin da kaga ya ba da to akwai mai tsinta. To a daidai wannan lokacin da mutum ka tsinci kuɗi sai ka ci, daga baya sai mai shi ya bayyana, to yanzu dole ka biya shi. Shi sa ai ake ba da dama in ka tsinci kuɗaɗe masu yawa a yi cigiya nawa na shekara ɗaya. Shekara ɗaya idan ba a game shi ba shikenan. Kai sai ka ɗiba naka ka san ka ba wa masallaci nasa, ka ba wa Suleiman, ni ma ka kawo min ba laifi zan karɓa. Ko ba haka ba? To ka gani? Musamman irin kuɗaɗen nan da ake samun su da yawa, ka ji miliyoyin kuɗi ko? Mutum ya tsince shi kuma ya mayar. Saboda me? Saboda ba hakkin shi ba ne. Allah ya kiyaye. To sai ke cewa fama amkanaka radduhu min malin raddattuhu. Duk abin da ka samu dama na dukiya wanda ba naka ba ka mayar da shi. Wa ma amkanaka irda'uhum fihi bi ghairi itharatin fitna fa'altahu. Duk abin da ka san zaka iya zuwa ka nemi yafiya tunda baka da halin biya ba tare da fitina ta tashi ba, ka je ka nemi yafiya. Amma sai dai akwai wata matsalar da za ta iya faruwa kuma ba a san kai ka sace ba. Da za ka je ka tona asiri ka ce ni ne na ɗauki wannan kayan, na farko matsala biyu zai biyo baya. Matsala na farko, duk satan da aka yi a gidan yanzu kai ne. An bayyana? Matsala ta biyu shine Idan ana ganin ka da kima yanzu kimatawa ta zube, yardan da ake da shi yanzu gaba ɗaya babu yanzu game da kai. To a nan kuma yanzu kai gashi nan kaji ana cewa to Allah ya isa, kuma kai ka sata, kuma yanzu kai ka tuba kana so ka mayar, zai zaka mayar da shi. Za ka je ka same su ka ce ni ne nan na saci kaza da kaza, gashi na dawo muku da shi, ko za ka je ka mayar ba su sani ba, ko me ya kamata ka yi? Shi yasa ya ce min gairi fi gairi a fi fihi bi gairi itharati fitnatin fa'altahu, ba tare da tayar da wata fitina wanda ka aikata ba. Saboda akwai abin da faɗin gaskiya ce kai, amma kuma fitina da za ta jawo ta fi maslaha da za ta wannan yawa. Saboda yanzu kaga kana da mutuncinka, ba a gane kai ne kai ba, wataƙila matsi ne ma ya sa ka je kai haka. An bayanci abin da kyau? To a wannan matakin, kamar misali, na taɓa kawo misali wasu wani sata da aka yi, wani yaro ne an saba ganin shi yana sace-sace, sai aka zo aka yi sata a gida, sai alhajin gidan sai aka ce yaron da ya yi. Ni wayannan yan uwansu suke kira na, su masu wanda su mutanen da suka yi hukuncin, shi alhajin da shi da ya sa yaran shi suka kira ni. To yanzu ya za a warware wannan abin daga nan duniya har lahira? Yaron an san shi yana sace-sace a unguwa. To ko sai aka zo aka yi sata a gidan, tunda makwabta ne da su da wannan yaron, sai aka ce yaron ne. Alhaji yasa aka tattara yaro aka kai shi prison, yayi wajen watanni ko shekara ɗaya ne ko biyu ne ma, na manta adadin lokacin da, kamar shekara ɗaya ko shekara ɗaya ko biyu haka. Bayan ya je ya gama karɓar hukunci, kawai sai kuma suka zo suka ga abin a gidan, ashe ba a sace ba, kawai ga dubawa ne da kyau ba a yi ba. Bayan ya je ya gama karɓar gashi a prison, to yanzu shine aka kira ni, yanzu ya za a yi? Shi dai yaron dai bai sani ba, kuma lokaci kuma sai da aka biya abin, sai da baban shi ya sai da ma gonan shi na gado, baban yaron suka sai da gonansa na gado, aka hada aka biya wa innan alhajin wannan abin da aka ce an sace, kuma aka tura yaron wa prison. Kuma yanzu gashi an ga abin. Sai ce to yanzu idan muka je muka ce musu to dama abin an gani, to wata fitila ce kuma. Ɗaya kenan ko? Na ce to ai matsalar ma ƙwaya ɗaya inda matsalar take shine yaron da kuka tura shi gidan yari ya shekara wajen ɗaya. Ita ce tafi zama matsalar, ba ma wai kuɗin da aka biya ku ba. Inda kuɗin dan kuɗin da aka biya ku ne, akwai hanyar da za ku iya mayarwa da yawa ba tare da an gane ba. Amma yanzu yaron nan dole sai kun nemi yafiyan shi ko kuma ku biya shi damage. Na biyu kuma wannan kuɗin dole kuma yamba babansa. Tunda Allah ya sa kuna da arziki, to warware matsalan tana da sauƙi. Ko ba haka ba? Tana da sauƙi. Ya ce to yanzu wallahi ku zaɓi duniya ko lahira, ko dai ku bari a je lahira Allah ya tada liki, ko kuma ku nemo yaron nan ku bashi haƙuri, in ya so in ma da wata 'yar jari ku bashi ya kama sana'a. Baban shi kuma ya mai da kuɗin da ya je yalwantar da dukiya gonan gado aka baka biya, ku ba su haƙuri cewa to wallahi kuskure aka samu. Shikenan ta wuce, ta wuce a nan, dan a lahira wallahi kes ɗin ba zai yi kyau ba. To a nan idan har dukiyar da ka je ka sata, wanda suka sa ka sata ba su san kai ka sata ba, kuma kana so ka mayar, baka so kuma fitina ta tashi a zo a fara zargin sauran ma kai kai. So akwai hanyoyi da zaka iya mayarwa kaman guda biyu. Hanya na farko, ko ka wakilta wani, ce to wane ne barawan da ya saci wannan kayan ne, amma ya ce kar a bayyana sunansa, amma dai ga kayan ya dawo da shi, ya ji tsoron Allah. Shi kuma yanzu wannan ba nashi ba ne, yanzu ya je yawa ya ta bincike, tunda kayan shi ya dawo to magana yawa, magana ya kare. Ɗaya kenan. Shi wanda ka aika din kar ya faɗi sunanka, kar a gane ko kai waye, amma dai kaya a mayar. Ɗaya kenan ko? Na biyu, in ɗan uwan, in aboki ne kake da shi, kila abokinka kamawa, to sai ka lura wata hidima nashi ya taso, sai ka je ka ɗauka adadin abin, sai ka ce to gashi a ƙara hidima. To amma kai a ranka wannan abin da ka sace shi ka mayar, wannan ma yayi. Kaga an mayar mai da kayan shi ba tare da ya gane ba, saboda idan ya gane kai ne to mutunci ya zube. To wa'annan duk suna daga cikin hanyoyin da ake iya mayar da wa abubuwan da ka sani, wanda ka san ba naka ba ne, ka mayar da su.
Saboda idan an je lahira, idan aka tada liƙin, liƙin ba zai yi kyau ba. Saboda manzo Allah ne ya ce za a zo ne fa a aje mutum gashi a lahira, a tara mai dandazon mutanen da ya cuta, su ce to wane Allah to sai ga mutane baka ji Allah ya ce yawma yafirru mar'u min akhi ba? To kai ka san me dalilin gudu? Dan uwa zai gudu wa dan uwansa. Sai Allah ya ce wa ummihi wa abi, uwa, uba, yaro zai gudu wa ubansa, uba zai gudu wa yaransa, ba zai yadda su hada a ran kiyama ba. Allah ya ce wa sahibati wa bani, matarsa da ya aura da ya ji tana yana santa, ba zai taba yadda su hadu ba. In ya ganta gudu yake kar ta gan shi. To ku kun san dalilin gudun? Dalilin fa gudun shine kar su ga juna, ɗaya ya tuna da haƙƙin ɗaya, a ta da liƙi gaban Allah. Shine gudun. Wanda aka kana kallon ɗan uwanka a filin kiyama, kana ganin shi ka doji, ba ka so ya ga.